Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, kashi na 38. Abokanan nishaɗi, kar da ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daidai lokacin da take kwashe dankalin da ta haɗa masa wata ‘yar sauce da ta wadata da albasa da koren tattasai da nama da aka yi wa yankan cube shape. Tana sanye da wata night gown mai taushi, mai dogon hannu ce da ta saukar mata har ƙasa. Ta sanya baby hijab ɗinta shi ma kalar rigar. Abin da ya sa baby face ɗinta sake fitowa sosai. Ƙuruciyar da ke tattare da ita na sake fitowa. Kusan a tare suka ɗaga kai suka kalli juna. Sauran kaɗan ta saki frying pan ɗin da ke hannunta. Ta yi hanzarin ajiye shi, sannan ta duka har ƙasa ta fara gaida shi kamar yadda take masa. A can ciki-ciki ya amsa, idanuwansa na sauka kan dankalin. Ya mishi wani kallon ƙyanƙyami yana matsawa gaba, ya fara duba kayan da ya kawo shi kicin ɗin. Ci gaba ta da tsuguno a wajen, ƙamshin turarensa na cike ilahirin kicin ɗin, kamar a yanzu ya fesa shi a jikinsa. Ya gama ɗaukan abin da zai ɗauka ya nufi ƙofa. Har ya kusa fita ya tsaya, ya ɗan tako baya kaɗan yana cewa, "Ki shirya, an jima kaɗan Hisham zai zo ya ɗauke ki. Zai kai ki makaranta, za su yi miki interview. Next week za ki fara zuwa. Ko in ce za a kai ki ke da kayanki. Sai bayan kowane wata 3 za ki dinga dawowa hutu kafin ki koma." Ya mata maganar gwari-gwari saboda ganin yake babu abin da ta sani, babu kuma abin da take ganewa. Idan ma ya ce mata boarding school ne, ba lallai ta fahimce shi ba. A bazata albishir ɗin ya zo mata, don ko a mafarki ba ta taɓa kawo hakan ba, ba ta taɓa tsammanin hakan ba. Tunda ko a society ɗin da ta tashi ba ta taɓa ganin hakan ba. Cikin ruhinta ta dinga jin wani farin ciki da ba shi da misali yana kutsawa. Ashe dai tana da rabo? Ashe dai burinta zai cika? Tana shirin buɗe baki ta masa godiya, ya fice abinsa. Yana fita ta miƙe cikin farin ciki, ta yi wani irin ɗan tsalle. Ta ƙanƙame jikinta waje guda tana faɗin, "Alhamdulillahi, Miyetti Allah." Cikin walwala da karshashi da kuma kuzari ta ci gaba da aikin nata. Allah Allah take ta gama ta shirya, ba ta son ya Hisham ɗin ya zo ya jiraye ta. Tunda bai gaya mata ƙarfe nawa zai zo ya ɗauke ta ba. Sanda ta kammala girkin Unaisa ta shigo, kamar koyaushe cikin takun taƙama, isa da jin cewa na fi ki fa. Ta ƙarasa inda Maimunatun ta adana waimas ɗin, ta sa hannu tana buɗewa. Kafin ta zaƙulo faranti cikin nata kayan kicin ɗin, ta sa sabon spoon ta fara ɗiba, ba tare da ta ce wa Maimunatun kazal ba. Ba ta ɗaga kai Maimunatun ta kalle ta ba, don kusan ta saba da hakan. Ita ke girkin safe da kuma na dare, amma Unaisan tana riga ta fara ci. Da farko iya cikinta take girkawa, ganin Unaisan tana ɗiba ya tabbatar mata da ita ma tana buƙata. Duk da bata buɗe baki ta gaya mata hakan ba. Shi yasa idan ta tashi yi take yi har da ita. Ina kwana? Ta gaida ta kamar yadda kowane lokaci take mata. Ganin cewa ta girme mata, ita kuma tana mata kallon yaya ne a wajenta. Tunda shekaru da tazarar da ke tsakaninsu tana da yawa. Bata amsa mata ba, sai ma dawowa da ta yi ta dube ta. "Daga yau idan kin gama girki, a cikin waimas ɗina nake so a dinga zuba min. Ba na son amfani da kayan kowa." Ta faɗa tamkar mai magana da mai aikinta. Maimunatu bata kawo komai a cikin ranta ba, haka nan ranta bai wani ɓaci ba. Cikin girmamawa ta amsa mata da to. Sai ta sa kai cikin izza ta fita daga cikin kicin ɗin. A kan lokaci Maimunatun ta gama komai, ta gyara wajen ta wuce ɗakinta. Daga nan toilet ta faɗa ta soma wanka. Yana gaban madubi yana amsa wayar Muzaffar, cousin ɗinsa ne, kuma ɗaya daga cikin ma'aikatansa da ke aiki a kamfaninsa na Lagos. Gyara tight ɗin suit ɗinsa yake yi, yana daidaita wuyanta yadda ba za ta dame shi ba. Ya gama ya ɗauki kum yana sake gyara kwantacciyar sumar kansa, wanda ke fidda sassanyen ƙamshi tare da wani irin sheƙi na musamman. "Ok, zan kira ka idan na iso. Ka zama ready, ba na son jira." Ya faɗa yana jefa kum ɗin inda ya ɗauko shi.
Tare da gyara hannun suit ɗin nasa, wanda aka yi wa wani irin ratsi da ya sake ƙawata shi tare da nuna ainihin tsadar da take da shi. Jikinsa sai fidda wani irin ƙamshin turare yake yi na kamfanin Mirabi Herbs da yake amfani da shi. Nan gaban madubin ya zauna, ya janyo safarsa ya sanya. Sannan ya ɗauko takalminsa ƙirar ƙasar Italy da ke daura da inda yake ya saka. Sai ya miƙe daga durƙusan da ya yi yana fusgar da iska cakuɗe da ajiyar zuciya daga bakinsa. Haɗi da lumshe idanuwansa yana tuna Shahida. Bai san duka irin waɗannan wahalhalun ba, muddin suna tare da ita. Komawa yake yi ɗan lelen ba ta barinsa ya komai. Ƙarar da ya ji cikin wayarsa ya sanya shi hanzarin duba fuskar wayar. Sai ya miƙe yana ɗaukan wayar ya kuma janyo trolley ɗinsa zuwa ƙofar ɗaki. Yana ɗora hannunsa akan mabuɗin ƙofar, Unaisa tana turowa ita ma. Da kallo kaɗan ya bi ta da shi bayan ya janye mata baya. Tana sanye da wata doguwar riga mai buɗaɗɗen hannu, silk material, butter color. Ta yi ado sosai wanda ya bayyana da zallar hutu da jin daɗin da ta samu tun daga gidan mahaifanta. Saboda yadda farar fatarta take kwance very smooth. Bakinta sai ƙyallin man leɓe yake, tana taunar cingom a hankali. "Good morning, dear." Ta furta tana murmushi tare da sake takowa gabansa. Sai ya ɗan goce kaɗan yana amsa mata can ƙasan maƙoshi. "Morning." Idanuwanta ta sauke kan akwatin hannunsa da alama tafiya zai yi. Wanda ko alama ita kam bata san da zaman tafiyar ba. Ta ɗan bi shi da kallo sanda ya sanya hannu ya buɗe aljihun gaban trolley ɗinsa. Kuɗaɗe ya ciro ya matso daura da ita kaɗan ya ajiye mata yana cewa, "Zan yi tafiya wani waje, za ku iya kiran namban da ke jikin nan idan kuna buƙatar wani abu." Binsa ta yi da kallo sanda ya gama jawabinsa, ya kuma taka cikin cikakkiyar nutsuwa ya soma barin falon. Ba wannan nake buƙata ba, ba kuɗi nake so ba, ba kuma shi ne ya kawo ni ba. Cak ya tsaya daga tafiyar da yake yi, hannunsa ɗaya na soke a cikin aljihun suit ɗinsa, yana kuma kallon ƙofa ba tare da ya juyo ba. Kamar kuma ba zai juyo ɗin ba, kamar yadda kuma yanayinsa ya nuna bai da niyyar yin magana. Sai ya tsaida trolley ɗinsa, ya waiwayo ya kuma fara dawowa. Cikin wani irin yanayinsa da ke saurin sanya karaya, da karayar da duk wata zarra, jin kai da jin isa na ‘ya mace, da zarar ya aza mata idanuwansa. A gabanta ya tsaya yana dubanta, ya kuma sakaye ɗayan hannun nasa da ke waje cikin aljihun wandon nasa. Ya ɗan raba ƙafafuwansa kaɗan. "Me kike da buƙata?" Ya furta with husky voice. Wanda muryar tasa bata sauka a ko'ina ba sai a tsakiyar zuciyarta. Ta kuma yi mata wata ajiyar yanayi mai tsauri ga zukata. Nata idanuwan ta ɗaga da niyyar gaya masa abin da yake ranta ƙuru-ƙuru. Sai dai ina, zarrar ba ɗaya ba ce, don kuwa kasa ƙarasar da idanuwanta ta yi zuwa fuskarsa. Sai ta zuba idanuwan nata kan ƙirjinsa, wanda iya nata tsawon kenan. Iya abin da za ki iya samu shi nake baki. In dai wannan jikin kike so, to a shawarance ki koma gida, don abu ne da ba zai taɓa samuwa ba a wajen wata har abada. Daga haka ya juya hankalinsa kwance, ya riƙe trolley ɗinsa ya fara tura ta waje. Sai a sannan ya ce mata, "Idan kin gama abin da zaki, kina iya rufe min ɗakina." Sai ya ƙarasa tura akwatinsa ya fice. Wani irin wawan kuka ta saki wanda ta silale a wajen ta zauna. Ya Allah, ita kam wane irin abu jiya yake son ta yi ne? Wanne irin abu za ta yi ta ja hankalin Jafar? Sai ta kifa kanta a saman kujerarsa tana shashsheka. A shirye tsaf cikin wani hijabi ta fito ruwan golden yellow. Ta yi matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Kyakkyawar fuskantar nan mai ɗauke da wani lafiyayye kuma ɓoyayyen kyau ta yi fayau a tsakiyar hijabin. Yana zaune cikin motar a farfajiyar gidan. Dan bai shiga ciki ba tunda ya sa ɗaya daga cikin masu aikin gyaran farfajiyar ya yi mata sallama. Wayarsa na hannunsa yana chatting. Ya buɗe ƙofar mazaunin gaba da ke daura da shi. Takun tafiya ya sanya shi ɗaga kansa, ya sauke su ga madubin da ke gefen murfin motar. Fes ta fito a cikin madubin tana takawa cikin nutsuwa zuwa inda yake tsimayinta. Gabansa ya ɗan faɗi kaɗan, ya lumshe idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Kana ya kauda dubansa daga gare ta, kasancewar ya san haramcin aikata hakan a yanzu. Har yau yana jin ta a ransa, kuma har yau yana jin zafin rasa ta. Tun daga ran da zai shiga ɗakin Anni, ya ji tana mata tayin auren yayan nasa, yake jin wani abu ya tsaye masa a wuya, saboda tabbacin rasa tan da ya yi. Amma ya yi namijin ƙoƙarin ganin ya fidda komai daga ransa, tunda yana da tabbacin ya rasa ta, rashi kuma na har abada. Bai san me ya hau kan yayan nasa ba, da ya kasa gane baiwar da Allah ya masa, ya kuma yi masa musaya da abin da ya rasa. Duk da bai san gaibu ba, amma yana da yaƙinin idan Maimunatun ba ta fi marigayiya quality ba, to tabbas marigayiya ba za ta fi ta ba. Ko a yanzu direba ya ji yana faɗawa ya kai ta makarantar, sai ya ga rashin dacewar hakan, ya ce shi zai kai ta. Sauke ƙafafuwansa ya yi, ya gyara zamansa, gami da ajiye wayar tasa sanda ta iso dab da motar. Ya sanya hannu ya lalubi makullin tare da amsa mata sallamar tata, sanda take yunƙurin shigowa cikin motar cikin nutsuwa da kuma kamewa. Ina kwana ya Hisham? Murmushi ya sakar mata. Haba antumu, ai kya bari na fara gaida ki ko? Matar babban yaya ce fake. Kunya ce sosai ta kama ta, ta yi ƙasa da kanta. Tana yaba karamci da kuma kirkinsa. Shi kan halinsa ya sha bamban da na ɗan uwansa. Ta san hakan tun ba yau ba, tun daga gidan Dr. Marwan. Motar ya kunna suka fito daga unguwar gaba ɗaya. Suka hau kan titin da zai kai su makarantar Fair Resources. Rashin sabo ya haifar da shiru a tsakaninsu. Duk da ya so ya ɗan jata da hira, ko za ta sake, amma sai ya fasa. Sabon alban na wani waƙar Hausa ya sanya musu. Dukkaninsu sai suka yi shiru suna saurare. Musamman Maimunatu da bata san waƙoƙin ko kuma mawaƙin ba. Ta dinga bin duka baitukan cikin zuciyarta tana nazartar su. Sai ta ji waƙoƙin sun mata, sun kuma motsa mata wani abu daga cikin zuciyarta. Duk da baituka ne da suka shafi soyayya da kuma ƙauna, masu taɓa zuciyar duk wanda yake cikin soyayya. Sanda suka isa makarantar, an yi mata duk abin da ya dace. An kuma ce sati mai zuwa za ta fara ɗaukan sabbin ɗalibai, kamar yadda Jafar ya gaya mata. Sosai farin cikinta ya nuna, har Hisham yana tsokanarta. Ya zaci hukuncin da yayan nasa ya yanke ba zai mata daɗi ba. Sai kuma ya ga akasin haka, tabbatin mutum ce ita mai tsananin son karatu. Kasancewar bata san hanya ba, yasa bata gane inda ya nufa da ita ba. Sai da suka je gidan Anti Mama, abin da yawa Maimunatun daɗi ƙwarai da gaske. Ko babu komai za ta miƙe ƙafarta, ba za ta koma wancan kurkukun da wuri ba. Karan farko kenan da ta soma zuwa. Ƙawataccen gida ne mai bala'in ɗaukan hankali da nuna gayu da kuma dukiya. Cikin tafkeken falonta na alfarma ta sauke su. Farin ciki fal zuciyarta, ta rasa wace irin sauka za ta yi musu. Take ta sa masu aikinta suka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye har babu adadi. Amma dai ba daga gida kuke ba ko? Dan na san je ba zai bar ku. Anti Mama ta tambayi Hisham sanda Maimunatun ta shiga toilet don ta yi fitsari ta kuma haɗo da alwalar sallah azhar. Saboda lokacinta ya shiga. Yana ɓare ayaba mutuniyar tasa, ya amsa mata. Daga makaranta na kaita, sun mata interview. Makaranta? Wace kenan? Fair Resources, Boarding. What? Anti Mama ta faɗa cikin mamaki tana kallon Hisham ɗin. Kai ka ce shi ne Jafar ɗin. Ba ma dai ɗin ba? Ta sake tambaya. Yanda dai kika ji, haka yake. Ya amsa mata yana taunar ayabar. Dan shi ma ba shi da ta cewa a kan lamarin jiya ɗin. Me hakan yake yi ne? Bari in kira shi. Wannan san bai dace ba. Yana so ne kawai ya kore ta a fakaice. Ya Allah, wannan wani irin mutum ne jiya ɗin? Kuma Anni ta sani ta bar shi? To ya za ta masa? Ba dai matarsa ba ce? Wayarta ta janyo ta fara laliban layin Jafar ɗin, wanda a daidai lokacin yana kwance bayan lafiyayyar motar kamfani ɗinsa da ta zo ɗaukansa. A nutse ya ɗaga waya yana duban mai kiran, sai ya ɗaga ya kara a kunnensa. Barka da war haka, Anti Mama ta faɗa. Ya ɗan saki muryarsa kaɗan, amma duk da haka akwai wannan halin nasa a cikinta da ke ƙara masa kwarjini, ya amsa mata. Barkanka dai, ya su Hamud, kowa lafiya ƙalau. Masha Allah. Ya amsa mata a taƙaice. Sai ta ɗan yi shiru kuma.
Ita kanta wani lokacin kwarjini yake mata, duk kuwa da cewa duk irin miskilanci da zafin kai irin nasa, bai taɓa ƙin bata girmanta ba. Sai dai babu wani dogon magana mai yawa tun can a tsakaninsu. Shi yasa lokuta da yawa Hisham ɗin ne abokin maganarta. Amma tuna wannan ɗabi'ar tasa na bata girmanta, ya bata nutsuwar cewar muna tare da Hisham ne, yanzu yake gaya min wai kai ne ka ce a kai Maimunatu boarding school. Maimunatu ya ɗan maimaita sunan, sai kuma ya ce, "Oh, eh haka ne, abin da Anna ta buƙata kenan, komawarta makaranta. Amma sai nake ga Anni ba wai tana nufin a kai ta makarantar kwana ba ne ko?" Ta faɗa cikin kwantar da murya. Ban sani ba gaskiya, na dai duba kawai makarantar da tafi kyau ne, kuma sai na ga kamar abin arziki ne ko? Shiru tai ta ɗan jinjina kai, shikenan, Allah ya rufe asiri. Ƙarata ya kawo kenan, ya jefa mata tambayar. Sai ta gyaɗa kanta da sauri. A'a, sun dai biyo ne shi da ita domin mu gaisa. Ok, yayi. Ya faɗa kana ya sauke wayar yana kashewa. Ba tare da ya bi ba'asin me yasa suka biyo ɗin ba, tunda ba su gaya masa za su biyo ba. Gefe ya ajiye wayar yana duban titin Lagos da suke ratsawa cikin sa'a, yau babu cunkoso da yawa.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba, wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi, mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya, babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta, ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata, ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje, ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam, to kin gama da shi. ‘Yar uwa wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne. Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka, sannan ya ƙara miki ni'ima, ya matse miki gabanki, ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen Martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki.
Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma
08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070324949.